Mas'ala ta takwas. Mas'ala ta takwas. Mace ce wannan ta rasu. Kar mata su ce ba a ba da misali da su da yawa. Matat an ta mutu ta bar, ko da ke mutuwa ce, kowa baya son mutuwa ne. Ta mutu ta bar zauj. Mijinta yana da rai. Aljim. Ta bar mijinta. Ta bar mahaifiyarta um. Bayan mahaifiya ta bar ya bint. Ta bar ya ko? Sannan ta bar mahaifinta abun. Sannan ta bar bintubnin. Bintubnin. ‘Yar ɗa. Bintubnin ta bar ‘ya, ‘yar ɗa, jika kenan. ‘Yar ɗa, jika kenan. Idan kun tuna a matsalar da muka yi a baya mun ce ita wannan ‘ya za a bata rabin dukiya dama, ko? Ita kuma wannan za a bata a sudusi. Dan ka haɗa wannan da wannan ya cika musu fuluthanin su, wannan ba mu da matsala da su, ina ba ta an gane. To tunda akwai ‘ya'ya, miji zai sauka ya koma rubu'i. Haka ne? Uwa kuma tana da sudusi. Uwa tana da sudusi. 1 over 6. Uwa tana da sudusi. Shi ma uba sudusin ne da shi. Sai dai in dukiya ta yi saura mu ƙara mai ko? To, amma yana da sudusin shi yanzu. Wali abawai li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. In akwai ɗa ko ya mace ko ɗa namiji duka ɗaya ne, zai sako da shi da mahaifiya duka kaso ɗaya cikin shida za a ba su, 1 over 6. To yanzu nan sai mu ɗau matsalar. Tunda lambobin mun ga shida a nan, sannan mun ga huɗu, 12 ba za ta yi ba. Ko 12 za ta yi? Za biyu za ta yi, za ta yi. Ko? Tunda babu takwas. Babu takwas. 12 za ta shiga nan. Duka za su shiga. Huɗu za ta shiga, biyu za ta shiga, shida za ta shiga. Shi kenan ma mun huta. 12. 12. Huɗu za ta shiga cikin 12 nan sau nawa? Sau uku. Shida za ta shiga nan sau nawa? Sau biyu. A biyun nan za ta shiga cikin nan sau nawa? Sau shida ita kuma. Shida ta shiga cikin nan sau, a ba cikin 12, sau biyu ko? Sau biyu. Ita ma wannan shidan sau biyu. Kowa abin da za a bashi. A haka sai ga zahiri ka ba kowa ka san shi. To amma akwai matsala. Buga mana nan mu gani. Ga masu lissafi da ka. Wannan biyu ka tara da wannan biyu. 4 ga 6. Ga shida ya zama 10. Ga huɗu ga shida nawa? 10. Ga biyun nan 12, ga uku 15. In ka tara waɗannan duka, in ka tara waɗannan duka ya zama nawa? 15. To kuma matsalan mu mun raba dukiyar gida 12. Akwai matsala kuma matsala? In ka tashi kana bayarwa, misali ka faro ta kan waɗannan, ka ba wannan kaso biyu, ka ba wannan kason su biyu, wannan ma ka ɗebi kaso biyu ka ba su a cikin 12 nan, wannan ma ka ɗebi kaso, wannan ma ka ɗebi kaso biyu ka ba shi. Idan ka zo kan zauj ɗin nan ba zai samu ba. Wayannan iyanan sun gama cinye dukiyar iyanan. An gane matsalar da muka samu ko? Mun raba gidan 12 kuma kowa ya samu. Amma da muka haɗa saham ɗin da saham na wannan da na wannan kason da sha ɗin wannan da sha ɗin wannan da sha ɗin wannan da sha ɗin wannan, 12 ta ƙare. Miji ba zai samu ba. In ta nan ka faro, ka faro, ka faro, ka faro, kuma a nan za a samu matsala. To za a hana wani a ba wani? A'a. Sai a koma kan dukiyar. Sai ka canja dukiyar ta ka raba ta gida nawa? Gida nawa?
Gida 15, sai ka ƙara. Shi malaman gado suke cewa aul. Asalin matsalar 12 ne, amma alat, an mai da ita zuwa nawa? Zuwa 15, saboda in an tara dukiyar gaba ɗaya ba za ta isa ban aka raba gida 12. Da 12 za ka yi amfani ka ba kowa ka san shi farko. Amma in ka tashi raba dukiyar duka, sai dai ka raba ta gida 15, shine kowa zai samu wannan gadon ba tare da zalunci. Shi malaman gado suke cewa aul, wanda ina ga mu karanta babu su. An gane yanzu me ya aul? In ka tara kasan, ka tara kasan, ka tara kasan, da ka je ƙarshe sai ka ga akwai waɗanda ba za su samu ban aka raba dukiyar da wannan, sai ka ƙara ya koma daidai abin da zai rabu. Sai kai ƙari, kai ƙari har ya zama, har malamai sun ware waɗanda lambobi ne ake musu aure, waɗanda ba sa ɗaukan aure. Ina fata an gane. Duk wannan sai mutum ya shiga cikin ilimin da zurfi. Amma dai mutum ya sani cewa duk sanda ya raba dukiya ba kowa, to ya kasa. In bai kai ba, ba matsala, za a iya dawowa a sake mai musu dukiyar. Amma idan ya haura, to anan matsala take. In ka tara kasan kowa kaga ya haura nan nan ta kasa, to akwai matsala. Sama ba ta fin kasa, dole sai dai su daidai ko kuma ya zama bai kai kasan ba. An gane yadda aure yake? To masha Allah. Sai matsala ta tara kenan yanzu.